Taron, wanda ya gudana a Lahadin nan a ɗakin taro na gidan Mumbayya da ke unguwar Gwammaja, ya samu halartar manyan baƙi daga sassa daban-daban na birnin Kano. Gidauniyar ta Light Charity Foundation da ke tallafawa marayu da masu ƙaramin ƙarfi, ta kuma ce tallafawa al'umma irin wannan lokaci shine abin da ya dace. Shugaban gidauniyar ta Light Charity Foundation, Ambassador Rufa'i Bunyaminu Makwarari, ya ce kawo yanzu haka da kansu suke ɗaukar nauyin tallafawa al'umma marasa ƙarfi da kuma marayu. Ya buƙaci shugabanni da sauran al'umma da su mayar da hankali wajen tallafawa al'umma, musamman halin kunci da 'yan Najeriya ke fuskanta.
Muna kira ga duk wani mai hali da mai koda da shawara ne da ya fito ya taimaka wa wannan tafiya. Ba sai ka ɗau kuɗi ka bamu ba, ka zo ka bamu shawara hanyar da zamu bi mu taimaki al'umma. Ka zo ka ɗebo kayan abincin da kake da shi, ka zo mu haɗa mu taimaki al'umma. In baka da hali ma, ko iya mutum ɗaya kake da maka ciyar a rana ɗaya sau azumi da azumi, ka ringa ɗaukan mutum ɗaya kana bashi abinci daga gida a gidanka, marayun da suke unguwa kuma ka rage mana aiki. Burin mu shine mu ga mun taimaka wa duk wani mai buƙatar taimako, da wanda mara ƙarfi da marayu, su zamanto su ma sun zama mutane kamar kowa.
To sai dai gidauniyar ta Light Charity Foundation da ke tallafa marayu da masu ƙaramin ƙarfi ta karrama muhimman mutane, ciki kuwa har da ma'aikaciyar Premier Radio Fatima Muhammad Aliyu, wadda ke jagorantar sashen siyasa na Premier Radio. Ta samu karramawan ne sakamakon yadda take bayar da gudunmawa wajen wayar da kan al'umma ta hanyar aikinta.
Da wannan dama ne nake amfani domin in miƙa saƙon godiya ta ga Ambassador Rufa'i Bunyaminu, wato shugaban Light Charity Foundation a nan jihar Kano, bisa wannan karramawa da aka yi min. Allah Ubangiji ya bar zumunci. Na ji daɗi ƙwarai da gaske, kuma hakan ya ƙara min ƙarfin gwiwa wajen ganin na ƙara zage damtse wurin ganin na sake inganta a shiri na ta fannin faɗakarwa da kuma samarwa al'umma abin da suke da muradin ji.
Fatima Muhammad Aliyu kenan ke bayyana farin cikinta bayan wannan karramawa da aka yi mata. Dama dai a duk lokaci irin wannan na azumin watan Ramadana da ke karatowa, cibiyoyi da ma ƙungiyoyin tallafa marayu kan yi hoɓɓasa domin tallafa marayu da mabukatan da ke zagaye da su, abinda malaman addini ke ci gaba da bayyana alfanunsa. Ahmad Hamisu Gwali, Premier Radio.
Premier Radio.